Yayin da jaruman shirin Gidan Badamasi ke sanar da ranar 1 ga watan Afrilu na shekarar 2021 za a fara nuna zango na uku, kuma daidai lokacin da watan Ramadan ke ƙoƙarin gabatowa. Kamar yadda Arewa 24 tana gudanar da shirinta, musamman Gidan Badamasi, Daɗin Kowa, Labarina da sauran shirye-shiryen dogon zango, ƙarfe 8 na yamma suke nunawa, kuma daidai lokacin sallan tarawih ne. Hakan ya sa Sheikh Mai Tauhidi ya wallafa rubutu a shafinsa na Facebook inda yake cewa, amma kun lura da abin da na lura da Arewa 24, duk sabbin shirye-shiryen sun da za su dawo nuna irin su Kwana 90, Labari Na, Gidan Badamasi, duk farkon watan Ramadan ne. Ban zargi Arewa 24 da wata kullalliyar akida don shagal damu ne hakan daga kin mai da hankali ga ibadun Ramadan ba, sai dai ina kira ga 'yan uwa musulmai da mu yi takasansa don gudun batawa kanmu lokaci a wata mai albarka mai tarin falala don kallon waɗannan shirye-shiryen, saboda duk lokacin da ake nuna waɗannan shirye-shirye za su kasance lokaci ne ake gabatar da sallan tarawih. Allah ya bamu ikon bauta mashi yadda yake so, ya sa muna ɗaya daga cikin bayin da za a yanta daga azabar lahira da kuma kuncin gidan duniya. Ku danna subscribe domin samun labari da ɗumɗumin su.